Yanzu idan muka duba yanzu abin da ya faru a yankin Maraban Jos, mun ga irin kisan da aka yi wa wata mata. Wala haula wala quwwata illa billah wa iyaz billah. Allahumma la tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah ka kama mu da laifin wawayenmu. Na rantse muku da Allah, manzo Allah ya ce zubar da ran mumini ƙwaya ɗaya kawai, ka zuba ka kashe shi. Annabi ya ce da ka zubar da jininsa kawai, annabi ya ce gwamma a rushe ɗakin Ka'aba, ya fi sauƙi a wajen Allah, laifin ya fi sauƙi a wajen Allah. Zubar da jini, annabi ya ce to ba ma zubar da jinin ba, annabi ya ce wallahi kashe shi kuma ya fi sauƙi duniya ta gushe ba kowa. Kana ganin Allah zai bar wannan? Kana ganin Allah zai bar wannan al'amari? Yaro yana kuka yana cewa shi ba zai yadda ba a kawo mashi gawan waɗanda suka kashe mahaifiyarsa. Wannan ita ce Najeriya, ita ce al'ummar da muke rayuwa a ciki, al'ummar jita-jita, al'ummar an ce ka ce. Yanzu da wannan za mu yi maganin matsalar mu? Na rantse muku da Allah, zama lafiya shine a kashe waɗanda suka yi wannan abin. Ba batun maganan ku aje su aji shiru ba. Idan ba ku kashe su ba, to fitina yanzu aka fara. Kuma wannan fitinar, wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ai duk abin da ya haifar da wannan ta'addancin da kashe-kashe, ai zubar da jinanan wasu bayan Allah ne. Wanda bai je bai gani ba, ba ya shiga masifa ba. Sai in an je a lahira Allah ya tantance waye wanda zaka ce wannan musifar bata ci ba. Ta ci mumini, ta ci fajiri, ta ci musulmi, ta ci kafiri, ta ci jami'an tsaro, ta ci masu mulki, ta ci waye, kowa ana cikin musifa. Da haka gwamnatin Kaduna idan tana jin wannan saƙon, ba za ki taɓa zama lafiya ba, Kaduna ba za ta zauna lafiya ba idan har waɗannan mutanen ba za ta musu da hukuncin kisa ba. A ka'idan musulunci, idan mutane 1000 suka haɗu suka kashe mutum ɗaya, duk mutane 1000 za a kashe. Domin ne wan nafsu bin nafsi. Dan wa'innan mutane 1000 idan aka bar su nan gaba za su kashe mutane 10,000. Wannan shine mafita. A yau an wayi gari muna cikin musifa da bala'i. Kowa yana kallon wannan al'amari yana tafiya, an zura mata ido, kowa yana duba maslaharsa. A ce yau a wayi gari ‘yan ta'adda suna abubuwan da suka ga dama a cikin gari, su kashe wanda suke so, su sace wanda suke so, su kwashi dukiya wanda suke so. Ba wai ba a da yadda za a yi ba ne, ana da yadda za a yi, amma an zura ido. Kuma shi Allah yana nan baya bacci. Wa ma kana rabbuka nasiya. Duk ran bayan Allah da aka zubar da su ba dalili, wallahi tukuici na nan tun daga nan duniya har lahira. Allah ya kiyaye. Haka nan addu'a da muka ce ku yi addu'a, shine ai addu'a da yaqini da tawakkali. Ai addu'a da yaqini da wa ka yadda Allah zai iya ceton ka, zai iya kare ka, to yi addu'a, ka nemi kariyar Allah. Ya kai wanda baya addu'a, ya kai wanda baya addu'a, ka san adadin mahasada nawa kake da shi da suke neman ganin bayan ka? Ya kai wanda baya addu'a, ka san masihirta nawa suke yin sihiri a kanka saboda kasuwancinka ko aikin ofis ɗinka? Ya kai wanda baya addu'a, ka san mutane masu kambin baka nawa suke kallon ka? Ya kai wanda baya addu'a, ka san makirai nawa suke shirya ma makirci? To lalle sun kusa ganin bayanka idan baka dage da addu'a ba. Wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Kafirai idan sun ga manzo Allah sai su dinga kallon shi da ido, saboda abin da ke cikin idon su na jin haushin manzon Allah, na kambin baka ya kama annabi ya mutu. Wallahi babu abin da zai kare mutum daga musibar wannan zamani in ba addu'a ba. Annabi ya faɗa cikin hadisi ya ce za a yi lokacin da mumuni bai da mafaka ƙwaya ɗaya in ba addu'a ba. Kuma muna cikin wannan zamanin, domin yanzu musifu sun yawa. Kana zaune baka addu'a, kana tunanin zaka tsira, to mai addu'an ma da kire sha. To a dage da addu'a akan kowane irin mataki, domin me? Musifu suna nan suna yawo. Kuma aka ce kai addu'a da neman Allah ya kare ka, da yaƙinin Allah zai kare ka. Idan muka duba wannan, yana ƙarƙashin wa? Yana ƙarƙashin tawakkali da neman mafita a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan Allah ya ce duk wanda ya tawakkali ga Allah, Allah ya ishe shi.
Kuma mummunai ga Allah suke yin wa tawakkali. Yaya za mu yi a ce ba za mu yi tawakkali ga Allah ba bayan Allah ya shiryar da mu hanyoyi, kuma za mu yi haƙuri game da cutar wanda ake mana? Wa alallahi falyatawakkalil mu'minun. Idan muka duba wa'innan matsaloli, bayan yaƙinin mu ga Allah mun yi addu'a, to sai kuma mu haɗa da wa da gyara halayenmu. Daga nan ne sai taimakon Allah ya zo mana ta inda ba ma tsammani. Duk wata masiba, duk taron makiya ba komai ba ne a wajen Allah. Duk wata matsala, duk zaluncin shugaba ba komai ba ne a wajen Allah. Yana zaluntan ku ne saboda ya san ba da gaske kuke ba. Kuma dole mu haɗu domin mu gyara wannan matsala da ke wannan kasan ta hanyar yin abin da ya dace, ta hanyar hana ɓanna, ta hanyar zaburar da shugabanni su yi abin da ya dace domin wa kawo ƙarshen matsalolin da ke damun wannan al'umma. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da wannan yaƙinin namu da tawakkali ya yafi mana zunubanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da wannan wato ainihin addu'o'i da muke na bayan Allah na ƙwarai ya kawo mana kyakkyawan sauyi a wannan ƙasa. Allah, ba 2027 muke jira ba, al'amarinka muke jira dare ko rana. Wataƙila kuna tunanin sai 2027 an zo an yi zaɓe, haka kuka yi ta jira ai. Daga 2011 kuka jira sai 15, bai ta canza? Daga 15 kuka ce to 2023, 2019 me ya canza? Daga 2019 kuka ce to ai za a canza a 2023, me ya canza? Ba abin da ya canza. To yanzu ma kuna ci gaba da jiran 2027 ne? A shi Allah bai ce ku jira ba. Abinda Allah ya ce ku yi, ku yi addu'a, ku yi tawakkali, ku nemi mafita. Ko da kuna addu'a, ko da kuna da tawakkali, idan ba ku yi abu ɗaya ba, ba za a samu mafita ba. Shine sai kun yaki mabannatan da ke cikin ku. Manzo Allah ya faɗi wani magana mai hatsari wanda ita ce nake kallonta a matsayin kalubalen ma yau. Annabi yake cewa ko dai ku yi abu ne da abu mai kyau, ko ku yi hani ga mummuna, ko kuma Ubangiji ya kusa ya jeho muku azaba ta yadda za ku yi ta addu'a kuma Allah ya ki sauraron ku. Kenan umarni da abu mai kyau shine ko umarnin mutane su je su yi aikin ibada. Duk wanda kaga bai je ya sallah ba, ka ce tashi ka je ke sallah. Umarnin da annabi ya ce kai kenan. Wanda kaga yana abu mara kyau, ka ce bari. Annabi ya ce idan ba ku yi haka ba, to bala'i ne zai dinga bibiyan kuma Allah in ya jeho bala'in za ku yi ta addu'a Allah ya ki sauraron ku. Tsoro nake ji kan ma muna cikin wannan yanayin ne, saboda yanzu waye kake ganin in ya ga abu mara kyau yana iya hana? Ko a cikin gidanmu ba ma iya hanawa. Wani ko matar shi ya gani tana abin da bai dace, bai iya hana ta. Wani ƴaƴansa su suke abin da bai dace, bai iya hana su. Kuma Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidad. A unguwa zaka wuce ka ga mace da namiji suna zaune suna hiran manna da juna, ba mata da miji ba ne, ba mai iya hanawa. Zaka wuce ka ga ana raye-raye a ko ina, baka iya cewa a bari. Iya a ce a barin ma, ko da ba za a barin ba, shi ma ai aiki ne. Yau haka muke rayuwa a gidajenmu ake saba wa Allah. Haka muke rayuwa a media ko wani abin da ya ga dama, inda ka san waɗanda suke wannan abin kaman ba su da iyaye, kaman daga sama suka zubo. Kuma ba komai ba ne, al'ummar unguwan ne. Za a iya kama mutane su zo su kama ɗakuna suna kawo 'yan dado, kowa ya sani, amma ba mai iya cewa bari. To tunda aka wayi gari manzala ce ku jira musibar da za ta zo, ku yi ta addu'a Allah ba zai saurare ku. Ma'ana sai kun gyara wancan ka'idar. Da haka tawakkalin ku sai yana da alaka da wancan al'amarin. Na fi kallon wannan a matsayin matsalar mu. Ka kalli arewa, ke ce a bari, kowa yana abin da ya ga dama. Hatta wasu al'amuran da ake arewa baka ganin shi a yankin ma'arna, baka ganin shi a yankin wayanda ba musulmi ba. Matanmu da dama sun zama karuwai, ƙannanmu da dama sun zama karuwai. Ana cikin musiba, kowane kowa ga nan kuma daga gidajenmu suke fitowa. Duka an waye gari akwai an zira wa kowa ido. Uwa uba bai iya hana yarsa saba wa Allah, bai iya hana matarsa saba wa Allah, shi ma kanshi abin zargi ne. Yaya za a yi a samu mafita a cikin wannan musifa? Na rantse muku da Allah, ba yadda za a yi al'ummar nan ta tsarkaku, wallahi sai an kiyaye abu biyu. Na farko, bayan wa'incan abin da na ambata, Na rantse da Allah sai an hana banna. Na biyu, waɗanda aka zalunta mu yi ƙoƙari mu ga an musu adalci. Don manzo Allah ya ce, kaifa yuqaddisu Allahu qauman? Yaya Allah zai tsarkake mutanen da idan an cuce su wai sai dai su yi Allah ya isa? Al'umma ba za su iya ca a nema musu haƙƙinsu ba. Yanzu ko fada ake anguwa, sai ga mutane kawai sai a sa kyamara ana ɗauka, ba za a raba ba, ba za a iya yin sulhu ba. Haka ake rayuwa a cikin wannan al'umma. Ta yaya za mu ga daidai? Ta yaya Allah ba zai shafe mu da musifu kala kala ba? Ta yaya Allah ba zai jarabce mu ba? Saboda kowane abin da ya ga dama. Wayannan abubuwan biyu idan aka gyara su, to za a fara ganin sauyi da gaggawa. Amma na rantse muku da Allah, idan wayannan abubuwan ba a gyara su ba, masifa yanzu muka ƙara gari. Kowa na cikin tsoro. Ba mu da aminci a hanyoyinmu, ba mu da aminci a kasuwanninmu, ba mu da aminci a makarantunmu, ba mu da aminci a ofisoshinmu, ba mu da aminci hatta a asibiti. Hatta a asibiti yau baka da aminci. Yau in tiyata za a maka, za a samu wani likita ya sace ma kodanka, baka sani ba. Yanzu ga wata mata a Gombe ne ko a ina ne, yanzu case ɗinta ake yi. Ta je kawai ba ta da lafiya, an mata tiyata. Lalacewar Najeriya ta kai wannan matakin. An mata tiyata kawai, ana gama mata tiyata, ta koma gida, sai kuma rashin lafiya ya karu. Me ke faruwa? Me ke faruwa? Ana zuwa wani asibitin aka duba, ashe an sace mata koda ɗaya, an ba mata ɗaya. Ba mu da aminci a asibitocinmu. Har yau asibitocinmu a Najeriya ba mu da aminci. Wannan masifa da me ya kama? Ba ka da aminci da hanyar da zaka wuce. Jami'an tsaron da suke kare kowa ba ku da aminci da su, don yanzu 'yan ta'adda ma suna sa rigan sojojin su tsaya a hanya. To ya zaka iya differentiation tsakanin soja ne ko ɗan ta'adda ne? Ba mu da aminci. Haka za mu ci gaba da rayuwa, dole mu shiga cikin tsoro da tashin hankali. Yanzu wannan baiwa Allah da aka ma wannan cutar, aka cire mata koda, baka da lafiya, ka je asibiti dan a baka lafiya, dan lafiyar da kake ririta a sake ɗauke shi. Case ɗinta ake yi. Kuma wannan abin ya faru ba so ɗaya ba so biyu ba. Yanzu asibitocinmu ma a Najeriya, banda tsadan magani da rashin ingantaccen maganin ma, lafiyar taka ma, ɗan abin da Allah ya maka dan ka rayu, shi ma ba za a bar shi ba. Kuma ba wanda zai bi kadin, kuma ba za a rufe irin wani asibitin ba, ba za a ci taron su ba. A nan makaranta a Kano yarinya ta mutu, amma har yau ba a kulle makarantar an yi abin da ya dace ba, an yi investigation. Makarantar tana nan tana cigaba da existing. Yarinya ta mutu, ba a ɗauki mataki ba. Ta ya al'umma za su rayu cikin aminci da irin wannan musifar? Na rantse muku da Allah, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Laifukanmu ne ke bibiyar mu. Allah ka yafe mana. Allah kaka kama mu da laifin wawayen mu. Laifukanmu ne ke bibiyan mu. Laifukanmu nan, iya wannan matsalar na haƙoƙin al'umma aka ban mu da shi a Najeriya, mun shiga. Wala haula wala quwwata illa billah. Allah ka amintar da mu, Allah ka shirye da mu, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين.